أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alƙur'ani mai girma, kuma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratu Yunus. 43 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 5 ga watan April, miladiya shekara ta 2022. Kamar yadda aka sani, a darasin da muka gabatar a jiya, muna magana ne akan wasu irin ni'imomi da Allah Ubangiji ya yi mana. Shine inda Allah Ubangiji ya fara da cewa, يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. A cikin waɗannan ayoyi, Allah madaukakin sarki yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana magana akan ya gaya musu, ya ku mutane, hakika wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, mau'izatun min rabbikum, sannan shifa'un lima fi sudur, warkewa ko waraka ga abin da yake cikin kiraza, sannan kuma hudan, shiriya, wa rahmatun, rahama, lil mu'minin, ga mu'minai. To in an ba ku irin wannan abubuwan, kamar yadda muka faɗa, wa'azi ne shi Alƙur'ani ga duk mutane, amma inda yake zama waraka, inda yake zama rahama, inda yake zama shiriya, to fa sai an yi imani. Idan mutum ya yi imani shi kenan, kamar yadda Allah Ubangiji ya faɗa, ya ce, zalika kitabu la raiba fihi, amma sai ce me? Hudan lil muttaqin. Hudan, shi shiriya ne amma ga masu tsoron Allah kaɗai, amma babu shakku a cikinsa. To Allah Ubangiji da ya haɗa waɗannan abubuwa a cikin Alƙur'ani, sai ce da kuma qul, ka gaya musu ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, bi fadlillahi, da fadlar Allah, wa bi rahmatihi, da kuma rahamarsa, fa bi zalika, to da wannan abun, falyafrahu, su farin ciki, huwa khairun mimma yajma'un, wannan farin cikin nasu ya fi daga duk abin da za su tara, ko kuma wannan fadalar da Allah ya ba su ya fi duk abin da za su tara. Abin da ya sa aka yi haka, misali, idan ka samu abu, abin da za ka tara a lokacin da kake neman shi, in ya zo hannunka za ka yi farin ciki. To na farin ciki da za ka shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to su farin ciki da wancan fadala da rahama da ya ba su ya fiye musu daga abin da za su tara, farin cikin da za su, ko ba a farin cikin huwa, wannan farin cikin khairun mimma yajma'un, ko huwa zuwan da wannan abun yayi gare ku, to ya fi duk abin da za ku tara. Wannan huwa ne za ka. Wannan aya, kamar yadda muka sani jiya, mun tattauna a gurare da yawa nata, ko kuma gurare da yawa nasu su ayoyi ne. Musamman mun yi magana akan mau'izatu min rabbikum ɗin nan ne alqur'ani, shifa'un lima fi sudur. Mun yi magana akan alqur'ani yadda yake zama waraka ga dukkanin cututtukan da suka shafi zuciya ko suka shafi ƙirji ko cututtuka na ɓoye. Har muka zo ga riwayoyin da muka yi na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an zo wajensa ana neman, ana koka masa cuta, wani kamar mutumin da ya zo yana neman, yana koka masa da ciwon da yake damunsa a makogwaronsa, amma manzon Allah ya ce masa ya je ya karanta Alƙur'ani. Haka wani ya zo ya ce yana jin wani irin nauyi ko wani irin matsala haka a cikin kirjinsa, shi ma manzon Allah ya ce masa ya je ya karanta Alƙur'ani. Kamar yadda yake gaya mana, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma ya ce Alƙur'ani ya zo mana da magani waraka guda biyu. Shi ya ba mu labari, shi Alƙur'ani shi karan kansa waraka ne, ba kuma magani ba, waraka, warkewa. Kar mu, ya kamata mu kalli wannan abu kullum. Na kan ce idan aka ce da'u, abin da yake biyowa baya dawa'u ne, sannan daga baya a samu shifa. Amma nan wajen ga cutar an samu, amma dole sai aka yi dole aka yi zuwa ga shifa kawai, warkewa. Kamar yadda Shekul Islam yake cewa wa man huka min da'il qulubi shifa. Kaga ba cewa min da'il qulubi dawa ba, saboda in an ce dawa kuma kamar an gane wannan abu an tsaya a lokaci. Shifa ne, warkewa kawai yake shi, ko sai an sha magani. Saboda haka Alqur'ani shifa'un lima fi sudur. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akum maw'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi sudur. Sannan kuma Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kuma shi ya faɗa ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Saboda haka Alqur'ani warkewa ne. To sannan haka kuma Alqur'ani shi ya ba mu labarin wani abu wanda a ciki bayan ka ji zaƙinsa kuma za ka samu warkewa. Wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Har inda Allah Ubangiji ya faɗa ce wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas. Saboda haka sai aka ce sai akwai wanda ya zo ce yana da samun matsala, sai manzo Allah ya ce ka je ka sha zuma, ka je kuma ka karanta Alƙur'ani. Akwai wanda manzo Allah ya ce alayka bil asli wal Qur'an. Akwai wanda Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa ka je ka ɗauki zuma ka sha, ka karanta Alƙur'ani. Alƙur'ani waraka ne ga abin da ke cikin zuciya, zuma kuma waraka ce ga cututtukan da ke cikin jiki. So waɗannan abubuwa guda biyu, duk wanda ya samu matsala shi ke, idan zuciya ta samu matsala, duk jiki ya samu matsala. Inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Sai ce zuciya ke. Saboda idan zuciya ta lalace, jiki ma dole zai lalace. Kamar yadda idan zuciya ta yi kyau, sai jiki shi ma ya yi kyau. Abu su ya cewa wa idza hallat al-hidayatu qalban nashitat fil ibadati al-a'dha. Idan ya zamanto shiriya ta sauka a cikin zuciya, to sai ya zama gaɓoɓi suna yin karsashi wajen yin ibada. Amma muddin ka ji ana jin nauyi, to kuma zuciya ita ke da wannan nauyi.
Alqur'ani zama shifa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da fadalar Allah da rahama in ya ba ku, da wannan za ku yi farin ciki. To jiya mun tattauna akan magana akan fadala da rahama ne. Mun kawo riwayoyi da yawa waɗanda suka tabbatar da cewa abin da ake nufi da rahama Alƙur'ani, fadalar Allah musulunci. Akwai wanda aka yi akasi, aka ce fadalar Allah Alƙur'ani, rahamar Allah musulunci. Akwai wanda aka ce fadalar Allah Alƙur'ani, rahamar Allah da ya sa ku cikin mutanen Alƙur'ani. Akwai wanda ya nuna cewa da fadalar da rahamar da ana nufin Alƙur'ani ne. Akwai wanda ya ce fadalar Allah Alƙur'ani, rahamar Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wanda shi ne ke gaya mana riwaya da Abu Shaykh yayi, wanda Al-Hafiz As-Suyuti ma ya kawo ta cikin Durrul Manthur da isnadin zuwa ga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, yana cewa fadalar Allah Alƙur'ani, rahamar Allah kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuma aka ce da fadalar Allah din da rahamar Allah din kuma duka ne Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam ake. Yayin da wasu malamai suka ce za a iya game shi ya zama am, wato dukkanin abin da za a iya cewa falala ta zahiri da ta baɗini da ta nan duniya da ta lahira da wacce ka sani da wacce ba sani ba, in dai har za ka iya itibarin ta a matsayin falala, to ita ake nufi. Haka abin da ke rahama, duk abin da za a ce maka rahama ne, in dai za ka iya gane shi a matsayin rahama, to wannan abun shi ma wannan sunansa rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da wannan balarabin kauyen ya zo wajensa, bayan ya zo sun gama maganganun da suka yi, daɗin hira da aka yi, sai ce, ya Ubangiji, ka yi gafara gare ni, kuma ka yi gafara ga Muhammadu, amma kar ka yi gafara ga kowa in ba mu biyun nan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce masa, a ka taƙaice yalwataccen abu. Shi Allah cewa yake yi, wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahama ta game komai. Malamai suna cewa lokacin da shaitan Iblis ya ji wannan aya ta wa rahmati wasi'at kulli shay, shi ma sai da ya leko ko shi ma da shi cikin shehun din ne. To bai gane ba wanda shi ba sai da Allah ya ce wa fasatuwa lil ladina yattaquna wa yutuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. To da aka ce aka ce a to ai wannan kuma wanda shi tunda shi ya san bai yi imani da ayoyin Allah ba. To wannan abu da wannan yake nufi yana nuna cewa rahamar Allah ta yalwaci komai. To duk wannan rahamar tana da ciki. Amma sai muka ce ita manzon Allah da wanda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine rahama. Ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar da haka. Na farko mun kawo faɗar Allah da yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Wannan magana ina aka rahamarsa. Sannan Allah Ubangiji yana magana yana cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghaliza qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Wannan maza Allah yake ce masa saboda rahamar Allah ne take tausasawa gare su. Kuma kamar yadda muke gaya mana, nassin Alqur'ani ya ce wa manzon Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai rahama ga talikai, kai manzon Allah. Kuma saboda rahamar Allah ne muke tausasawa a gare su. Da ka zama mai kaushin hali, mai ƙarfar zuciya, wanda baya barin ta kwana, da sun waje daga gefen. Saboda haka ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa kyarar mutum ba, bai taɓa kallon mutum ya ɓata rai ba, bai taɓa yin magana da mutum ba, mutum yana magana da shi ya gutsure wa mutumin magana sai mutumin ya kai ƙarshe. An ce idan kana mar magana a kunnensa ba zai ɗage kunnen ba har sai ka gama magana. Idan kuka gaisa da shi ba zai janye hannunsa ba har sai ka janye naka hannu. Wannan abu da ke akwai kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ce masa kuma fa'fu anhum wastaghfir lahum, kai musu rangwame idan kai suka yi wa laifi. Wastaghfir lahum, ka Yi wa laifi. Amma kai abin da suka maka kai rangwame. Abin da kuma suka yi wa Allah ka nema musu gafara. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. In dai manzon Allah ya sa baki, to za su samu Allah tawwaban rahima. Amma in bai sa baki ba, to kila wakala ne a cikin karɓa rahama. Ko ya karɓa, ko ya ƙi karɓa, ko ya ƙi ba da dama a yi gafara. Ai, ba shi kenan ba. Kaga wannan kenan. Amma ba za a haka kuma Allah ya ce masa wa shawirhum fil amr. Kai shawara da su a cikin al'amari. Idan kaifin hankali ne, ya fi su, ya fi su kaifin tunani, ya fi su sanin daidai. Ba ya yin magana ma akan son zuciya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi kenan. Saboda haka hatta magana idan zai yi ba akan yadda shi tsarin sa yake ba, amma duk da haka Allah Ubangiji ya ce kai shawara da su. Amma in ka yi kudirin aniya, to kuma shi kenan ka dogara da Allah. Manzo Allah kuma yana yin shawara da su. Dan wani lokaci in an zo ana shawara, har za ka ji da cewa ashiru alayya ya ashabi. Idan ya ga waɗansu sun ba da, sun tsaye yin magana, wasu su ba, kamar yadda ya faru a Badar, an sa su magana mai cewa ku bani shawara, ku bani shawara, sai da ya tashi Sa'ad Mu'az, ya tashi ya ce masa, "Ya Rasulullah, ko ne da mu kai ne?" Sai ku ne da su da ce to ka je magana. Sannan ya ce muna nan tare da kai, ba za mu gaya maka irin abin da mutanen Musa suka ce masa ba, suka ce masa izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Za mu ce maka ne izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akum muqatilun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a. Saboda haka wannan irin kalar tausayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum nakan gaya mana bayan Allah ya faɗi wannan, kaga mun ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Mun ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Mun ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Waɗannan abubuwan suna nuna rahama ne Allah. Ila rahmatillahi siraj Muhammadin, ila khairi da'in lil wara ya mukhallis sallallahu alaihi wasallam. Fiyayyen rahmar Allah, rahmar Allah wanda yake shine fitila, wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wanda yake fiyayyen wanda ya zo ga mutane, halittar Allah, kuma ya zama ya fito da su. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira wa bashshiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahmar Allah ne da nassin Alqur'ani. Kuma rahama ne shi, kamar yadda muka faɗa jiya, rahama ne shi ga dukkanin talikai, tunda Allah sai wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka rahama ne ga mutane, rahama ne ga aljanu, rahama ne ga tsuntsaye, rahama ne ga dabbobi, rahama ne ga ƙwari, rahama ne ga maza, rahama ne ga mata, rahama ne ga yara, rahama ne ga tsofaffi. Ka gani? Kuma sannan rahama ne ga waɗanda suka musulunta, rahama ne ga waɗanda ba su musulunta ba, rahama ne ga munafikai, rahama ne ga muminai, rahama ne ga na farko, rahama ne ga na ƙarshe, rahama ne a duniya, rahama ne a lahira. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk mai bin sirar manzo Allah da tarihinsa zai ga haka. Ko a magana da muka faɗa jiya, da ba dan manzo Allah ba da an halakar da mutane, saboda sun yi abin da za a halakar da su. Ina gaya mana saboda lokacin da Allah Ubangiji ya faɗi dalilin da ya sa ya halakar da mutanen Lutu, abin da ya magana a kai cewa wa Lutan iz qala li qaumihi innakum lata'tuna al-fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin a innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabil wa ta'tuna fi nadikum al-munkar. Waɗannan abubuwa guda uku, idan akwai wasu, to wannan ne shugabanni. Ku ne kuke zuwa wa maza. Wannan abin da kuke yi ba wanda ya riga ku. Ka gani? Fahisha, kuna aikata alfasha, ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin, a innakum lata'tuna ar-rijala, yanzu ku za ku riƙa zuwa wa maza. Ka gani yake? Wa taqta'una as-sabil, kuna yankan tafarki, kuna yin fashi. Wa ta'tuna fi nadikum al-munkar, kuna zaman dandali amma kuna yin abu da Allah baya so, kuna yin abubuwa na abin ƙi da ta'adi da ɓanna. Waɗannan abubuwa guda uku nan kana iya samun mutum ɗaya duk yana yin su a cikin al'ummar Shi ne to ba dai zaman da ni ma na zaman huta, ai ba komai ma yake wannan. Kaga wannan yake. Amma ba a nan ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma kana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kaga ya zama rahama ga waɗanda ma ba su yi imani ba. Ya zama rahama ga munafikai. Dan an yi wannan abu. Yanzu nan munafiki zai zo, manzon Allah ya yi magana, mutum munafiki ya tashi ya karan tsaye a wannan maganar, manzon Allah ya hana shi. Da shahararren hadisi Muslim wanda yake riwaya daga Abu Sa'id Khudri, wanda yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali ya aiko masa wani zinari a cikin kwafso, ya je Yaman, ya raba wa waɗansu mutane, wani mutum ya tashi, aka riƙa cewa kada a ce za a ba su Zaidu Khair ne, su Abu Tufail, su wannan su za a ba. Manzon Allah ya ce, zo za ku amintu da ni ba, ga shi ni ne amintaccen Allah, wahayi zai zo mun kullum kuma na gaya mu. Sai ga wani mutum ya ke nan gaba. Abun hadisi ya sifanta shi. A shi a tsarin zuwan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, wanda Muslim ya riwaya wannan siyaki, ya nuna Khalid bin Walid shi ne ya ce a bari ya kashe shi. Akwai bayan ibn Sayyidina Umar ne. Yana miƙewa suka ce yana da wani irin sanko da kwalmin idanuwa da wani irin singari, yana zazzafo idanuwa. Kaji ba, haka singarin sa ya fito. Wata kila yana jin ya sa dangalallen wando ne. Shi da ne haka kawai ya saka ya sa shi a gaba. Sai ya Rasulullah, ka yi adalci. I'dil ya Rasulullah, yi adalci. Haka ya gaya masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai to waye zai yi adalci in ban yi ba? Abin da ke faruwa a ciki a wannan riwaya da muke magana kai, Khalid bin Walid ya tashi ya ce masa, manzo Allah, bari na kashe shi. Ya ce a'a, kar ka kashe shi. Ya ce, saboda manzo Allah ya ce, a ai musulmi ne. Ya ce da nawa ne musulmin da ba abin da ke bakinsa ba shi ne a zuciyarsa ba? Sai ce, a to ni dai inni lam Umar an anquba ala qulubi. Ya ce ni ba umarce da ya tona tona zukatan mutane. Ko da dai ya san abin da ke cikin zuciya, saboda magana da ta biyo baya ita take nuna ya gano abin da yake akwai. Ya ce a ni ba san in toni zuciya zukatan mutane ba. Amma da ya juya baya ya tafi, sai manzo Allah ya kalle shi, sai ya ce, aba innahu la yakhruju min dhikrihi haula qaumun yatluna kitaballahi la yujawizu hanajirahum, yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, la in adraktuhum la aqtulannahum qatla Thamud. Yace daga tsatson wannan mutum waɗansu mutane za su riƙa fitowa, za su fito wanda suna karanta Alƙur'ani baya wuce maƙogwaronsu. In ya iya iya daɗi kenan, bai je zuci ba. Suna fita daga addini kamar yadda kibiya ke fita daga cikin kwari da baka. Da zan haɗu da su da na musu kisan ƙare dangi wanda aka yi wa Samudawa. Amma yanzu kuma manzon Allah ya hana a kashe su. Ya ce inda zai gan su zai ga ainihin tushen su, ya hana a taɓa shi. Me wannan? Rahama ga munafikai. Misali ya rahama ga munafikai, munafiki ne. Ko mai imani wanda zai ce manzon Allah ya adalci. Akwai wanda manzon Allah ya gama ko manzon Allah ya ce inna hadhihi qismatu ma urida biha wajhullah. Ya ce wannan rabon ba da Allah Kana ba wannan. Su kaga wannan abu da yake nufi yana nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne. Da ba dan ya tausaya ba, da haka ba ta faru ba. Zai zo ya zauna idan yana yin sallah shi kadai, an ga yadda ake yi. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, ya tsaya yana bin shi. Yace ina kallon sa ya fara karatu, ya fara karatu, sai da ya gama Baqara. Yana gamawa ya ci gaba, ya kama Ali Imran, ya gama a ciki. To a riwayar hadisi ya ce kuma sai ya kama Ma'ida, da dai a kaga tsari kuma Nisa'i sannan Ma'ida. To amma dai haka, wato ka kalli ba wannan ayatul 285 ko da shida, ita kanta ita suratul Baqara. Ali Imran tana da 200. Nisa'i tana da ɗari da wajen 75. Ga ita kuma a wannan Ma'ida ita tana da 200 ko a 122, 122, ya kuma su tana da shi ba. Kaga duk waɗannan amma a zama ɗaya, a tsayuwa ɗaya. Amma shi ne ya ce zan shiga, hadis Abu Qatada, ya ce zan shiga sallah da niyyar zan tsawaita, amma sai in ji kukan yaro, sai in sassauta a wajen sallah saboda kar mutane, kar mamarsa ta samu matsala, saboda kar in tsananta wa mahaifiyarsa. Saboda haka an taɓa zuwa an samu an kawo har Mu'adh bin Jabal. Aka ce masa Mu'adh bin Jabal alaramma ne. In ya zo zai sallah sai ya kwasowa ma da ya shiga cikin Alƙur'ani ya ta tilawa. Suka wasu ce kai mu Mu'adh zai kore mu a wannan masallaci. Duk wani sallah ne ya su ba. Manzo Allah ya kira shi ce masa Mu'adh, kar ka zama mai kore mutane. Rika yin gajeren salloli. Rika yin sauƙaƙa. In za ka yi kai ta kayan ka wannan, amma yanzu kan kai a hankali da mutane. Ka kusanta su zuwa ga Allah. Haka yake wannan. Duk wanda zai yi wani abu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kira shi ya ji me dalilin sa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi da Anas bin Malik ya mana cewa wasu mutane a wajen Quba ko ba wata unguwa da unguwanninsu, kullum limaminsu shi in zai yi sallah sai ya haɗa da qul huwallahu. Kowace aya, kowace sura ya ja sai ya haɗa da qul huwallahu. In ya ja qul huwallahu ya kai ƙarshe, a in ya ja, akwai wanda nuna qul huwallahu yake fara yi sannan ya kawo sura. Akwai ruwaya da ta nuna cewa sura yake fara yi sannan kuma sai ya kawo da qul huwallahu. Haka yake yi kowace sallah, ta bayyana da ta ɓoye. Suka wasu ce masa, ya Rasulullah, wannan mutumin mu ba mu san ya yake so da mu ba. Kullum ka je da yake. Manzo Allah sai ya kira shi. Su bai ce ko ai, kaga nan bai ce musu ku tafi abin da yake ba laifi ba ne. Ya kuma sani. Amma yana so ne su san wannan matsayin. Sai ya kira shi, zo. Me yasa kake haka ne kake ce? To me yasa kake haka? Su sun ce ya bari, in dai zai yi qul huwallahu ya yi ta kai. In kuma ba haka ba, in ya wata sura ya haɗa qul huwallahu a kara ta gaba. Ya ce shi haka zai yi, in ko ba haka ba sai dai ya ajiye musu limancin su. Su kuma suna ganin shi ne ya fi cancanta. Wanda malaman hadisi sun ce sunansa Kulsum bin Hidmi, yana da cikin manyan Ansarawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, masa, me yasa kake? Yace wallahi ya Rasulullah, ni kawai ina son sura ne. Yace qul huwallahu, yace wallahi inni uhibbuha, ina son ta ne yasa nake faɗa. Manzo Allah ya ce masa, hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna. San da kake yi mata ya shigar da kai aljanna. Tun da kana son ta, qul huwallahu, kana son ta, ya shiga, ta shigar da kai aljanna. Abin da ya ce kenan. Kaga wannan ba zan masu wannan abin da rahama ne. Shi yasa nake magana nake cewa da ana lissafawa, ana lissafa al'asharatu mubashsharuna bil janna. A bi al-mi'atu mubashshar, kai yanzu ba a ma san iya yawan mutanen da manzo Allah ya bishara da aljanna ba. Suna nan da yawa. Ga ka ko wannan gashi, hubbuka iyyaha, san da kake mata, adkhalaka aljanna, ya shigar da kai aljanna. Wannan dukkaninsa rahama ne. Da haka shi yasa sai aka ce rahamar Allah Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda wannan nassi na nassin Alqur'ani da kuma hadisai waɗanda suke da yawa. Jiya mun kawo Sai kun kawo wasu haka, ba za su kirgo ba, za su iya, babu iyaka a cikin su. To sannan farin cikin da Allah ya ce falyafrahu, su yi farin ciki, wannan farin ciki kuma kowa gwargwadon yadda zai iya yi ne. Duk wani abu wanda za ka yi wanda zai nuna farin cikin ka da ni'ima da Allah ya yi maka, to bai kamata ka koye shi ba. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ne dan ka gode. Kuma in ka gode din, me yake yi? Kana wani to me zai sa ka gode ba? Tunda bayyana da ni'ima gode ne, godewa ce, ai ya kamata ka ƙara. In ka ƙara, sai Allah Ubangiji kuma sai ya ƙara maka, ko? Sai ka gode dan ya ƙara maka. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Saboda haka, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yake ce masa, qul, ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ara'aytum, yanzu ya kuka gani ne, ma anzalallahu lakum min rizqin, abinda Allah ya saukar muku na daga arziki, abinci, faja'altum minhu, sai kuka sanya a cikin wannan abin da aka saukar muku din, sai kuka sanya haraman, abu wani haramun, wa halalan, da kuma wani halal. Qul, ka gaya musu ka ce, Allahu azina lakum, shin Allah ne ya yi muku izini ku mai da wani abu haram, wani abu halal? Am ala Allahi taftarun, ko kirkirar ƙarya kuke yi ga Allah? A nan wannan aya, ma anzala Allahu lakum min rizqin, Allah ya ce abin da ya saukar muku na arziki, amma ma'anarsa ma khalaqa Allahu lakum min rizqin, abin da Allah ya halitta a gare ku. Kamar yadda Allah Ubangiji yana cewa, wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj. Ya saukar muku min al-an'ami, daga dabbobin ni'ima. Kaga ba da sau ake yi wa ruwan dabbobi ba, amma halittar da aka yi shi ne ma'anar anzala ne. Saboda haka wannan anzala ɗin da ya ce anzala Allahu lakum min rizqin, daga arziki, sai aka ce, to ya aka ce arziki? Sai ka ce to dalilin da ya sa ya ce anzala da alamar kamar yana saukowa, saboda inda Allah Ubangiji yake cewa wa fis sama'i, sai ce rizqukum wa ma tu'adun. Saboda haka tunda ya ce min rizqin, saboda haka sai kuma anzala Allahu, an ma wancan ma min al-an'ami samaniyata azwaj din, an ce shi ma Allah Ubangiji ai shi ne ya ce wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li an'amikum. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ya saukar mana da wannan, amma ma'anar anzalan nan da ya magana kai yana nufin abin da Allah ya halitta a gare ku min rizqin, na arziki, faja'altum minhu, sai kuka sanya a cikin wannan abin da ya ba ku, kuka mai da haraman, wani haramiya, wa halala, da kuma halal. To Allah ne ya muku izini a haka? Am ala Allahi taftarun, ko kiran ƙarya da kuke ga Allah? Shi abin da Allah yake so a wannan ayar shine malamai suka ce, Alqadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki yana cewa idan an kalli wannan ayar tana yin togaciya, tana tsawatarwa ga dukkanin mutumin da yake ganganta cewa abu kaza halaliya ne ko abu kaza haramiya ne. Kuma wannan ayar tana nuna mana cewa abu kaza halal ne ko abu kaza haramiya ne, ba abu ba ne wanda zuciya take so, wai dan zuciya na so ko kuma zuciya tana jin daɗin abu ko zuciya ba ta so mutum ya ce abu kaza haramiya ne, dan zuciya na so ya ce abu kaza halaliya ne. Wannan abu Allah ne kadai yake da wannan ikon da zai ce abu kaza halal ne, abu kaza haramun ne, ba wanda ya isa ce haka. Saboda haka addini ba a cewa za a masa karan tsaye. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana hadisi yana cewa inna dina yusrun wa lan yushadda dina ahadun illa ghalabahu, fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bil ghadwati war ruha wa shay'in min ad-dulja. Addini mai sauƙi ne, ba yadda za a ce mutum zai nemi kere addini sai ya wuce shi. Saboda Addini ya rinjaye shi. Saboda haka bai kamata a ce haka ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a wata aya yana cewa: wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi al-kadhib innal ladzina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Kar ku faɗa ga abin da kawai harsunan ku suke ƙawata muku, ku ce wani abun haramiya ne, wani abun halaliya ne, dan ku kirkiri ƙarya ga Allah. Wannan haka yake. Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham, walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la ya'qilun. Allah bai sanya waɗansu dabbobi ba wanda ya ware su ya ce a daina musu. Akwai bahira, akwai sa'iba, akwai wasila, akwai ham, kowace akwai ta. Akwai abin da ake yi, akwai wanda ba a hawansa, akwai wanda mata ne ba sa cin namansa, maza za su ci. Wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina wa in yakun maytatan fa hum fihi shuraka. Wai suka ce abin da ke cikin waɗannan dabbobin, wannan halaliya ne ga mazanmu, amma haramiya ne ga matan. Amma idan abin ya yi mushe, sai su taru da mazan da matan duk a cinye. Wa in yakun maytatan fa hum fihi shuraka. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. Sun sanya wani abu da Allah madaukakin sarki wanda suka ware cikin abun da ya fitar musu na daga dabbobi da kayan amfanin gona. Suka ce wannan na Allah ne, wannan na iyayen gijinsu ne. Abin da yake na iyayen gijinsu ba zai je wajen Allah ba, amma abin da yake na Allah zai iya zuwa wurin can. Wai in aka ga wani abu ya fada cikin wanda suka ware suka ce na Allah, in ya fado cikin kasan na gumakansu sai a bar shi. Wai kaga wannan ma sai da Allah ya bi su. Wa kana li shurakaihim fala yasilu ila Allah, wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shurakaihim sa'a ma yahkumun. Cikin wannan rashin gaskiyar ma hukuncin ku ya munana. A rashin gaskiyar ta kuwa a nan mu kyauta ba. Wannan duk suna yi ne. Shi wannan sa'iba da wasila da ham din, dukkanin bahira dukkanin su, wani sai a ce a da zarar ta kai shekara kaza ba za a ci, ba za a ɗora maka kaya ba, ba za a ci abincin ka ba, ba za a ci naman ka ba. Wannan kuma sai a naman iya maza kawai za su ci, banda mata. Wannan duk kiran ƙarya ne. Walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la ya'qilun. Allah da ya tashi a cikin suratul An'am sai ce ku zo zan gaya muku abin da Allah Ubangiji ya haramta gare ku. Kaga shi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa yana cewa fa kulu mimma dhukira ismullahi alayhi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a cikinsa in dai har kun kasance masu imani ne da ayoyinsa. Wa ma lakum alla ta'kulu mimma dhukira ismullahi alayhi wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma itturitum ilayhi. Yace dan me ba za ku ci daga abin da aka ambata, aka ambaci sunan Allah a cikinsa ba? Gashi Allah ya rarrabe muku abin da ya haramta muku. Shine inda Allah Ubangiji ya ce to yanzu, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq dhalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun wa la taqrabu mal al-yatim illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddahu wa awfu al-kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdi Allahi awfu dhalikum wasaqum bihi la'allakum Ma anzala Allahu lakum min rizqin, abin da Allah ya saukar muku na daga arziki, faja'altum minhu, kuka sanya a cikin sa akwai haraman, abin da yake haramiya, wa halalan, akwai abin da yake halal. Qul, ka ce musu, Allahu azina lakum, Allah ne ya muku izini akan ku mai da wani abu haram, ku mai da wani abu halal, am ala Allahi taftarun, ko ƙarya kuke ga Allah? Amsa ita ce ba Allah ba ne ya musu izini, domin Allah baya yin umarni da abu wanda yake mara kyau. Inna Allah la ya'muru bil fahsha, ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Qul amara rabbi bil qist. Shi adalci Allah yake, wannan kuma ya adalci. Saboda haka a nan, kamar yadda Shaukani a cikin Faidul Qadir nasa sai ke cewa wannan aya tana jan geza har ga mutanen da suke ganganta yin fatawa ba tare da iya hankali ba. Ya ce wani ba taklidi kawai yake yi, amma ya ga dama ya yi fatawa ya hau kan da ya tsaya. Ba ruwansa da in wa abu da kawai zai ce, ai wane ya faɗa a cikin kaza ɗinsa cewa kaza da kaza da kaza da kaza, a nan kawai zai tsaya, tare da cewa wannan wanan nan ba masumi ba ne, kuskure zai iya shiga a tare da shi, zai iya yin daidai, zai iya ba daidai ba. Kai da kullum Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Hussein radiyallahu anhu wa yana yawan gaya mana cewa duk lokacin da kaga kayi abu daidai, wani ya yi kuskure, ba yana nufin kullum daidai za ka yi wannan kuma kullum kuskure zai yi ba. Tana iya yiwa gobe kuma shi ne da daidai ɗin, kai kuma kai ne ke da kuskure. Shi ne. Kaga adalci kenan. Amma kai ka kai daidai ba, ba yana nufin kuma shi kenan kai ba ka daidai za ka yi ba. Tana iya yiwa gobe kuma wanda ya yi kuskuren nan jiya kuma yin shi ne a kan daidai. Saboda duk neman dacewa ake a wajen Allah. To saboda haka suka sai ce to a shekaru ci gaba cewa da haka sai ka ga sun bi mutane akan abin da suke takalidi a kansa. In waɗancan sun yi daidai, to su ma automatically sun yi daidai. In waɗancan sun yi kuskure, su ma suka su akan kuskure. Ba za ma su yi ƙoƙarin buɗe kwakwalensu ba wajen gano yaya ainihin inda waɗancan suka yi istinbatin hukuncin su. A'a, kawai shi ke tun da su suka faɗa haka. To kaga wannan shi ne abin da ake magana. To kuma wannan aya har yanzu tana yin bai zata. Kar mutum ya riƙa yin gangancin cewa abu kaza ba kyau ko abu kaza haramiya. Yanzu wani abu da zai ba ka mamaki, sai da mutum ya ce, ni fa nan na ji ba a social media wani ya ce, wani malami yana cewa ba kyau yin kaza. Wannan shi ne hujjarsa. Wani malamin ma bai ma san sunan malamin ba. Kaga abin da muke cewa tadlisi ke rayuwar. Kaga akwai a cikin isnadin akwai rawi majhul, ko da an yi ibhami an koya sunan mutum, amma ba yadda za ka yi, kuma a hakan an zai hakika shi. Shi ne Allah Ubangiji a nan yake ce mana, qul, ka ce musu, Allahu azina lakum am ala Allahi taftarun wa ma dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhib.
فما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما ظن الذين، me zato na mutanen da suka zama yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, suna kiran ƙarya ga Allah madaukakin sarki, su ce Allah ne ya umarce su da su yi wannan abu. Kaga wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Idan suka aikata wani aikin alfasha, sai su ce haka muka ga iyayenmu suna yi, kuma Allah ne ya umarce mu da mu yi haka. To amma Allah wani bai umarce su ba. Sai ce to menene zato na waɗannan mutanen da suka zama yaftaruna ala Allahi kaziba, suke kiran ƙarya ga Allah madaukakin sarki yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama, ranar kin dillanci, rannan ne ranar da ido zai rena fata. Amma sai Allah ya ce wa inna Allah, shi Allah, la zu fadlin ala nas, wallahi ma'abucin baiwa ne ga mutane. Kaga ya ga mana falala da ma can ya ba fadlullahi wa rahmatihi, walakin aktharuhum la yashkurun, sai mafi yawan su ba sa ganewa. Wannan wa ma zannu allazina, aka yi kura su karanta, amma akwai qira'a shaziya wacce aka ce wa ma zanna allazina, da siga na fi'ili. Wa ma zanna allazina, me zaton da suka yi, allazina yaftaruna ala Allahi kadhiba yawm al-qiyamah, inna Allaha lahu fadlun ala an-nas. Al-Hafiz Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan aya ya ciro daga tafsir na Ibn Abi Hatim. Ibn Abi Hatim yana cewa akwai da isnadi zuwa ga wani mutum da ake masa Musa ibn Sabba. Musa ibn Sabba shi ne yake masa wannan aya. Yace daga cikin irin falalar Allah, ranar tashin alkiyama zai kawo waɗanda suke sun cancanci shiga aljanna, mu'minai, waliyai, masoya Allah, sai ya jera su, sun kasu sinfi uku. Sinfi na farko, da sauran farko, ya ce musu, ko ya aka yi ne, wani irin kalan aiki kuka yi? Su ce, ai ya Ubangiji, mun ga ka halicci aljanna, ka sa ni'imomi a cikinta, ka yi ‘ya'yan itace, ka yi bishiyoyi na inuwa, ka yi ƙoramu, ka sa ni'ima, ka sa mata na huruli a ciki. To da muka ga haka, sai muka ce bari mu kwaɗayinta. Don haka sai muka dage, muka kishirwatar da wurinmu, muka hana idanuwanmu bacci da daddare don saboda neman aljanna. Sai Allah ya ce, to kuma kuwa da falalata na sa ku a aljanna din, kuma na tsayar da ku daga wuta saboda falalata, saboda wannan aiki. Sai a aje su, su shiga da su da mutanen su da suke tare da su. Sai wasu jama'a, ku kuma ba da kuka yi aiki? Sai ai Allah, da muka ji kayi wuta, muka ji irin raɗaɗi da bala'i da ka tara a cikinsa, da irin wahalar da za ka sha, da irin azabar da za ka yi a ciki, sai muka ce to wannan azabar bari mu kauce mata. Saboda haka muka haɗa idan mu bacci da daddare, muka yi shirwantar da wurin mu baki ɗaya saboda mu tsira daga wuta. Ya ce saboda tsoron wuta ne kenan kuma ko ta to na tsayar da ku daga wuta ɗin, kuma da fadala ta na sa ku a aljanna. Sai a kawo wani sirri na ku a ce ku kuma ba, su ce Allah, mu tsabar shauki ne da so gare ka, shi yasa muna yin abin dan ka ce mu yi, muna bari dan ka ce mu bari, kuma muna yin haka ne dan saboda muna son ka, muna shauƙin ka. Duk abin da kake so muna so Allah, duk abin da ba ka so kuma ba ka so. Dan haka muka hana idanun mu bacci, muka hana cikin mu abinci da abin sha dan mu samu wannan san naka. Ce haka ne ko kuma dan so na ke? Yace to ina sanar da ku da fadala da baiwa ta, kuma na sa ku wannan aljanna saboda so na da kuke. Waɗannan bayan Allah ɗin nan su ne ake ce musu bayan Allah, ba ƴan ga aiki ba. Bayan Allah ba ƴan ga aiki ba. Akwai bayan Allah ƴan zunga wanda abu da su kai ne aka nemo mutum ka bashi kai wannan saka, amma in ba ka bashi kuɗin sa dai kuna iya yin sababi da shi. Amma su wannan suna yi ne ba dan ɗayan waɗancan ba. Aljanna ce ake kwaɗayi ko wuta ake tsoro? Su ba dan wannan suke yi ba. In dan aljanna ce ba za su kwaɗayi ba, in dan wuta ce ba za su tsoron ta ba, saboda su sun yarda ko da ina aka sa su, sun yarda da kasan da ya yi yawa. In ya sa su aljanna, su suna ganin nan ne, in da zai ɗauke su sa wuta masu a wajen su, in dai shi ne ya yi, ba su da ikira. Wannan alhamdulillah gaskiya kawo da yake a wannan shi a me sunansa a tafsir masa wannan kisa. Saboda haka fadalar Allah ita ce komai da ake buƙata a kai. Shi yasa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani waje da yake cewa babu ɗaya daga cikin ku wanda ake so shiga da shi aljanna. Suka ce har kai ya manzo Allah? Ce har ni ne, sai dai Allah zai lulluɓe ni da rahamarsa da falalarsa. Wannan magana in har manzon Allah zai faɗe ta, to kuma kowa ka gaba ya kuka da kansa ne. Saboda ba ma'anar abu da ake nufi ba, ba wannan ne ba shi kansa ba, kai din, kai da kake yin wannan abu ne waya ne. Shi ne Allah wani ya ce me ya zaton waɗannan mutanen wanda suke yin wannan abu? Wa ma zannu alladhina yaftaruna ala Allahi kadhiba yawm al-qiyamah. Me ya zaton su? Zaton su abin da duk za su zaci wannan abin, to lalle kowa ne in sun zaci alkhairi, to ba babu alkhairi a nan ba. Domin innal ladhina yaftaruna ala Allahi kadhiba la yuflihun, ba za su rabauta ba. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum kadhiba hadha Yana nuna dama mafi yawan mutane ba sa godiya, kuma wannan haka ne, inda ana godiya da abubuwa da yawa da aka yi da ba yi su ba. To shi ne Allah Ubangiji ya ce walakin aksarahum la yashkurun, sai dai mafi yawan su ba sa godiya. Na za mu ci gaba? Za mu gaba?